Alhamdulillah, yan uwana masu albarka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina mana maraba da dawowa cikin rabin lokaci da muka dan zo abin nan. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda na ce ɗazu, Allah subhanahu wataala ya yabi wa'annan cewa kanu qalilan minal laili ma yahja'un, sannan kuma a gaba sai ya ce wa bil asharihum yastaghfirun, sannan kuma daga cikin su daidai asuba, kusan asuba, sun kasance masu neman gafara su a wurin Allah subhanahu wata'ala. To ya zamanto kin ɗabi'antar da kanki a wannan da ahalin gidanki gaba ɗaya, ma'ana ahalin gidanki, mijinki da 'ya'yanki da duk wanda ya zo ƙarƙashinki a wannan yanayi ko a wannan lokaci. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wanda dukkan mu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan abin nan da aka ba mu kiwo a kansa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana rahama, ya yi mana jagora a cikin wannan al'amura. Abu na gaba kuma, sai ka ga mata suna ɓata lokaci. Na farko dai ba za a same ta tana karanta Alkur'ani ba kamar yadda na ce. Na biyu, ita ce a kasuwa tana yawo kamar matar jahiliya, babu hijabi, babu komai, ka ganta tare da mazajen da ba nata ba, tana magana, tana ɗaga murya, tana abin nan. To hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ita ingantacciyar azumi wanda Allah ke karɓa shine ba wai kame baki, kin ci da sha a wannan lokacin ba, a'a, akwai abubuwa da yawa, kamar ido ma ya kamata ta yi azumi, ma'ana kada ga haramun, baki kada ta yi gulma, kada ta yi ƙarya, kada ta yi annamimanci, kafa kada ya taka inda Allah baya so, hannu kada ya taba abin da Allah baya so, kunne kada ya taba abin, kada ya ji abin da Allah baya so. Amma subhanallah, sai kaga a cikin Ramadan wasu mata idan ka shiga motarsu ko ka shiga gidajensu, sai kaga sun saka waƙe-waƙe irin na zamani wanda Allah subhanahu wataala ke fushi da masu sauraron sa. Amma sai su ce idan kai musu magana ko ka ɗan yi musu nasiha, sai su ce a'a, ai suna samun kwanciyar hankali ne da jin irin wannan waƙe-waƙe. Kuma sun manta cewa Allah subhanahu wataala yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wataala ya ce allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Su masu imani su ne idan aka ambaci Allah subhanahu wataala zuciyarsu sai ya girgiza, zuciyarsu sai ya raunana, sai su zauna suna tadabbari akan ayoyin Allah subhanahu wataala. To ka gani, mace ta gari ita ce mai yin wannan. Idan ta ji ayoyin Allah ko kuma aka ce mata Allah ya ce, annabi ya ce, to a dan lokaci daidai wannan lokaci za ta haƙura komin daɗin abin da take ji da sauransu. Kenan idan kina azumi bai kamata ba ki yi wannan. Kuma idan azumin ki kika yi shi tsakaninki da Allah, za ki ga duk wayannan abubuwan bayan Ramadan din ko bayan azumi, sai ki ga Allah subhanahu wataala ya cire miki son abun, ya nisantar da shi daga gare ki, saboda shedan ne yake kawo miki wannan wasuwasi a cikin al'amuranki. Saboda haka ya yar uwata mai daraja wanda take kallon mu a daidai wannan lokaci, ki nisanci kanki daga abu fushin Allah subhanahu wataala, ki nisanci kanki da duk wani abin da zai jawo ki zuwa ga fushin Allah subhanahu wataala, musamman wannan Ramadan ya zamanto miki ita ce ƙila ko kuma ya zamanto mafarin wata al'amari mai albarka mai daraja a cikin rayuwanki. Ki kudurta a cikin zuciyanki, ki niyya cewa ya Ubangiji ka taimake ni a cikin wannan al'amari, ka nisantar da ni daga saba maka da ahalin gidana da musulman duniya baki ɗaya. Abu na gaba kuma, mu zamanto duk wani abin da za mu yi a cikin wannan wata ya zamanto muna yin shi saboda Allah subhanahu wata'ala, ma'ana bil ikhlas, kuma kusanci zuwa ga Allah da Allah subhanahu wata'ala ya magana a can da ya ce la'allakum tattaqun, ma'ana ki san Allah, ki san ya zaki bauta masa, sannan ki san yanda zaki bauta masa a yanda ya kamata, a yanayin da ya kamata, a inda ya kamata. Komai a ajiye shi a inda ya kamata, a bauta ma Allah shi kadai. Ki yi tauhidi cewa Allah shi kaɗai ne, shi ya halicce ki, shi ne mai ciyar da ke, shi ne mai shayar da ke, sannan shi ne mai taimakon ki a duk kowane yanayi. Sannan abu na gaba ya zamanto duk wani abin da zaki to kin yi shi bil ikhlas, khasatan kin yi shi saboda Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda ki guje ma riya. Dan a nan zaka ga akwai mutane da yawa da suke gasa wajen yin abinci kala-kala, a taro mutane a zo a ci, kuma za a yi ne na bajinta. Ba a ƙi ba, ciyarwa yana da falala sosai kamar yadda muka faɗa daga baya a baya can, amma ya zamanto kina yi ne zaki ciyar saboda Allah.
Za ka ga a nan garin za a ciyar da mutane, wasu za su ciyar da mutane, amma sai su kawo masu kuɗi ne da sauransu. A daidai wannan yanayin ya kamata ki jawo talaka ko kuma wanda bai da gata sosai, ki kawo shi, shi ma ya ci abin nan da kike ci, ya ji daɗin shi, ya yi miki addu'a, sai Allah Subhanahu Wata'ala ya karɓa addu'a. Amma wani sai a zo ana wani gasa a dafa abinci don ki a nuna cewa kin burge, ko kuma ki nuna cewa ai ke kin burge, kin iya girki da sauransu. Kin ga biki saboda Allah ba kenan, kin yi ne saboda a yabe ki, kuma sun yabe ki. Irin wa'annan mutane a ranar tashin alkiyama su ne wanda ayyukansu ake ce masa haba'an mansura, zai zama kamar abin sheƙewa, misali kamar dusa ne a cikin tsananin ƙarfin iska, ki ɗaga shi ki wasa shi haka, za ki ga iska ya tafi da shi. To haka ayyukan mai riya Allah Subhanahu Wata'ala zai watsi da shi ranar tashin alkiyama. Haka zalika za ka gani mace za ta kasance tana kamar a goma ta farko inda ake neman falala da rahama na Ubangiji, a'a, tana nan za ta dinga cewa ai a goma na biyu da sauransu. To ya yar uwata, yanzu ma ban ma shiga Ramadan din ba, ina kike da tabbas za ki kai? Ina nake da tabbas zan kai? Ina muke da tabbas za mu kai? Duk muna neman rahamar Ubangiji ne. Saboda haka a duk yanayin da muka samu kawunan mu, mu yi aiki na alkhairi, Allah Subhanahu Wata'ala kuma ya karɓa daga gare mu. A goma ta farko an ɓata lokaci, a goma ta biyu ka ga mace ita ma ta ɓata lokaci, tana ta ɓata lokaci, ba za ta zauna ta yi karatu ba. Aya ɗaya na Kur'ani ba ta haddace shi ba, aya ɗaya na Kur'ani ba ta fassara shi ma ko ma ahalin gidanta ko ta je ta koya ba ta yi ba. A'a, ita dai tana nan tana zaune, ta ɗauki waya tana chatting, ita ne chatting da sauransu. Wayannan abubuwan dukka cikin wata 11 nan da Allah Subhanahu Wata'ala ya baki, wannan wata guda ɗaya ya kamata mu yi amfani da shi, mu ribantu da shi, mu samu riba da ya fi ma riban da muka samu a cikin watanni 11 da suka gabata. Abu na gaba kuma, a goma ta ƙarshe, kai kaga abin takaici, mace maimakon ta zamanto ta ɗaura ɗammaranta, ta dage wajen neman falalar Allah Subhanahu Wata'ala da gafararsa da ni'imominsa da 'yantawa a wannan wata da wannan kwanaki 10 na ƙarshe da manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar da mu. A'a, me take yi? Sai ka same ta tana nan tana ƙoƙarin kayan sallah. Wani kayan sallah ma ka gani an je an ci bashi, daga nan kila a samu rigima tsakanin mata da miji idan ba a yi wannan kayan sallah ba. Kayan sallah ba wajibi ba ne. Matukar namiji ya samo kaya ya baki sutura kin saka, idan ya yi wannan kayan sallah ya kyautata, inna Allaha yuhibbu muhsinin. Amma idan bai yi ba, ba za ki zamanto kin tilasta masa ko ya je ya ci bashi ko kuma ya fita daga wani hanya ya je ya fada cikin fushin Allah don me? Don ya samo miki kayan sallah ba. Sannan kuma wannan kayan sallah din kina nan kin ɗauke shi, ke ce a kasuwa wajen tela. Kaga mata na mace, subhanallah, mata musulma ta tsaya a gaban tela namiji wai yana ɗaukan measurement na kayanta da sauransu. Kaga har mace tana ikirari, tana ce ma tela cewa ni fa wannan kaya da zaka yi min mai shape mai kyau fa, wanda ake kiran shi jahannama ga fasinja. Subhanallah, mata ta gari, mace ta gari musulma, bai kamata kina ma kanki ikirari ba. Kada ki, abin da ake mana gudu ko ake miki gudu, ya ke mai faɗan wannan kalamai, shine kada ki je ki faɗa wannan kalma a lokacin da Allah Subhanahu Wataala yake karɓan addu'a. Kin ga kina nema ma kanki pass ɗin shiga aljanna kenan, cikin jahannama kenan. Subhanallah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mu nema tsarin wannan wuta, sannan mu nema rahama na Ubangiji ya sanya mu cikin aljanna. Amma sai ka ga mace tana sanya kaya kuma tana kiran wannan kaya jahannama mai jahannama ga fasinja. Shin kin yi tunani ko kin zo kin mutu a cikin wannan kaya ya kai ki ya dire ki a cikin wannan jahannama? Bai kamata ba. Mu dinga neman falalan Allah Subhanahu Wata'ala da saukar da kai da kankan da kai da nuna ma Allah Subhanahu Wata'ala ya isa, cewa shi Allah Subhanahu Wata'ala shi mai rahama ne. Amma kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ce wala in shakartum la azidannakum, lalle idan kuka gode mun zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kuma kuka kafirce mun lalle azaba ta fa mai tsanani ne. To ya yar uwata musulma, ki dubi Allah Subhanahu Wata'ala, ki ji tsoronsa, ki ma kanki tanadi na alkhairi da ahalin gidanki ga baki ɗaya, saboda a samu a gudu tare a tsira tare. Sannan kuma abu na gaba, ka ga mace Maimako a wannan lokacin ta ribantu, ba za ta je ta ba ta samu ta yi itikafi ba, ko biki samu kin yi itikafi ba, kina nan a gidanki, maimakon ki ribantu da wannan kwanaki 10 na ƙarshe wanda a ciki ne falala da yantawa daga in ma kana wuta, Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa ya kawo ka cikin aljanna. A'a, kina nan kina neman duniya, wata kilma wannan kayan da kika kai ko kika yi rigima da mai gidanki a kan shi ba zai zamanto kin sa shi ba, kila ya shiga cikin magada. So da yawa an yi a nan garin, akwai wadda ta ɗinka kaya wajen kala 10, tana sawa ta je ta dawo, ƙawarta na zaune a falo, ta je ta dawo ta ce yayi kyau, ta ce mata yayi kyau, ta ajiye wannan ta shiga. Tana kan yi bata gama gwada wayannan kaya 10 ba, ta shiga ɗaki shiru shiru, ƙawarta ta shiru, ta bi ta cikin ɗaki, ko da ta shiga sai ta ga gawa a kwance a wannan yanayi. To yanzu ina muka dosa? Ba mu san yaushe mutuwa za ta zo ta ɗauke mu ba, ba mu san ko muna da rabon shiga wannan Ramadan ba, a'a. Saboda haka idan muka samu kanmu a kowane yanayi ta falala da rahama na Ubangiji, ya zamanto mun kasance mun ribatu da yadda Allah subhanahu wataala yake so a cikin wannan yanayi, saboda mu samu tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Zaman duniyan nan ba komai ba ne illa kwana 3, da yau yau ya riga ya wuce, shine muke ciki yanzu ya wuce, da gobe wanda bamu da tabbas a ciki, kwana 3 ne. Gobe jiya ya wuce, yau muna cikinta bamu da tabbas, gobe kuma shi ma bamu da tabbas, yau ma bamu san za mu kai yamma ko ba za mu kai ba, illa neman falalar Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikin wannan al'amura. Sannan kuma kar ya zamanto kina cikin masu yin nadama daga ƙarshe. Nadama bi ma'ana a lokacin da ya zamanto ba a karɓar nadama. Ya zamanto tun daga yanzu kin canza halayenki, ga Ramadan yana zuwa, wata garaɓasa ne Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Mutane da yawa yanzu suna ƙarƙashin ƙasa wanda muka yi azumin bara da su. Ramadan kafin Ramadan ko a yau akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓa rayukansu, akwai wanda zai karɓa gobe, akwai wanda zai karɓa ranar Ramadan. Shin kina da tabbas cewa ko da kin kai Ramadan ɗin za a gama da ke? Ba mu da tabbas. Saboda haka abin da baka da tabbas a kai, ya kamata duk wani lokaci da ka samu ka yi amfani da shi wajen neman falalar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ya 'yar uwata, ina jawo hankalinki, ina jawo hankalinmu, ina jawo hankalinmu mata ga baki ɗaya. Sannan kuma ko da yake wannan darasi ya shafi mata ne ga baki ɗaya, amma kuma zan ɗan jawo hankalin 'yan uwanmu mazaje, iyayenmu maza da mazajenmu wanda suke aurenmu da ƙannenmu da yayunmu, cewa a watan Ramadan ya kamata a ce ita mace an tausaya mata, an ba ta ita ma wata dama da za ta bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana dan akwai wani bawan Allah a wannan gari, Allah ya masa albarka, daga an shiga Sha'aban zai fara gaya ma iyalansa cewa to a fara gyara gida, a fara kakkaɓe ko ina, wani abinci da ake ci za a fara sauke su, maimakon su ci a gida sai a kwasa a kai, ana kai ma mabukata. Sannan kuma a lokacin Ramadan ba za a ɓata lokaci na wajen girke-girke ba har falalar Allah subhanahu wata'ala ya wuce. Ya kai ɗan uwana, ina kira da ka tausaya ma wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ka da ita a sunan aure, ko kuma ya baka su a sunan 'ya'ya, ko kuma ya baka su a sunan mahaifa ko ƙanne ko yayyu. Ka tausaya musu saboda su ma su samu falalan da ke cikin wannan wata, su ma su ribantu a ciki da sauran al'umma baki ɗaya. Ya zamanto kuma ana musu nasiha cewa su nema falalar Allah subhanahu wata'ala, su nema gafaran Allah subhanahu wata'ala da taimakon Allah subhanahu wata'ala, saboda dukanmu mu samu lafiya da zaman lafiya. Alhamdulillah, na zo ƙarshen wannan magana. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a ciki. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abinda na yi kuskure kuma, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.